Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ukraine ta ce ta gano gawarwakin fararen hula 63 ɗauke da alamomin azabtarwa a wasu sassa na yankin Kherson, wanda sojojin Ukraine ɗin suka kwato daga Rasha. A Ghana kuma za mu ga yadda tsadar rayuwa ke yin mummunan tasiri akan harkokin kasuwanci a ƙasar. Hukumomi a Ukraine sun ce sun gano gawarwakin fararen hula fiye da 60 ɗauke da alamomin azabtarwa a wasu sassan yankin Kherson wanda Ukraine ta kwato daga Rasha a kwanan nan. An dai ba da rahotannin cin zarafin dubban jama'a a tsawon watanni fiye da 8 ɗin da Rasha ta shafe tana mamaye da yankin na Kherson. Gade Salihu Adamu da fasarar rahoton James Waterhouse daga birnin Mykolaiv. Wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali.
Sai lokacin da Rasha ta fita ne kawai za a fahimci abin da suka yi. Abin da ake zargin ya faru a nan batu ne na zalunci. A da wannan ofishin 'yan sanda ne a Kherson. Bayan da sojojin Rasha suka karɓe iko, jami'an sun ce ya zama ɗakin azabtarwa. Angela wata 'yar jaridar talabijin ce ta shafe kwanaki 31 a can.
Коли там б'ють, у нас на третьому поверсі нас били так.
A hawa na uku maza sun sha duka. A hawa na ɗaya mun ji cewa ana azabtarwa da wutar lantarki. A lokacin da ake azabtar da mutum da wutar lantarkin, za ka ji wani sautin na daban ne.
Bayan jin abin da Angela ta fuskanta, za ka iya fahimtar ainihin irin yadda wannan wuri ya kasance. Har yanzu akwai warin ƙuna a cikin iska, amma shirun ya yi yawa tsit kake ji. Kowanne kuma daga cikin waɗannan ɗakunan na da nasa labarin. Dukkaninsu kuma za su fito ya zuwa wani lokaci. Ta zauna ɗaki na shida tare da wasu mata huɗu. Abin da bata sani ba shine saurayinta ma yana a wurin shi ma.
Приходили люди, які
Akwai wasu mutanen da aka azabtar da wutar lantarki, abu ne mai muni. An kawo wani mutum a ɗaki bayan an yi masa tambayoyi. Harshensa ya koma baƙi, ya kumbura sosai, ya kasa mayar da shi a cikin baki.
Свій досвід.
A cikin Kherson rayuwar yau da kullum tana gudana tare da muggan abubuwan da ake ganowa. An samu wani kabarin da ke kunshe da mutane da yawa a nan, a can wani wurin kuma a birnin an gano gawarwakin fararen hula 63. Masu bincike sun ce dukkansu suna da alamun azabtarwa.
Протягом всього періоду окупації ми зафіксували.
Babban mai binciken ya shaida mana akwai fiye da laifuka 3,000 da aka aikata a tsawon lokacin mamayen.
Переважній
Kashi 90 cikin 100 nasu laifukan yaƙi ne da suka hada da fyaɗe da azabtarwa da kuma kisa. Yayin da shaidu ke ƙara yawa, hakanan kuma musantawar Moscow ta kai wa fararen hula hari. Amma idan Rasha ta fita, tana barin wani tabon da aka saba da shi a halin yanzu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com, bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani binciken gwamnatin Najeriya kan talauci wanda shine irinsa na farko ya gano cewar 'yan ƙasar fiye da miliyan 133 na rayuwa cikin kunci. Hukumar tattara alkaluma ta ƙasa ta ce kashi 63 cikin 100 na 'yan ƙasar ba su da dama ta samun kiwon lafiya da ilimi da abubuwan more rayuwa da kuma ayyukan yi. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya dai talaucin ya fi yin katutu ne a yankunan karkara na Najeriya. An faɗaɗa yarjejeniyar da ke ba Ukraine damar fitar da tsaba da kuma takin zamani zuwa ƙasashen waje da wasu ƙarin watanni 3. Turkiya da Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda su ne ke shiga tsakani, sun yi marhabin da matakin. Kafin a cimma yarjejeniyar a watan Yuli da Rasha ta toshe dukan tashoshin jiragen ruwan Ukraine da ke Bahar Aswad.
Ghana na fuskantar matsalar tattalin arziki, galibi saboda tasirin annobar corona da kuma mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Yanzu dai hauhawar farashin kayayyaki ta zarta kashi 40 cikin 100, kuma tun farkon wannan shekarar darajar kuɗin ƙasar na CD ta faɗi da fiye da kashi 50 cikin 100 idan aka kwatanta da dalar Amurka. Hakan na yin mummunan tasiri akan kamfanonin ƙasar waɗanda ke sayo kayayyaki daga waje, kuma jama'a na faɗi tashi wajen sayan kayan masarufi waɗanda farashinsu ya yi tashin gwabron zabo. Ga dai Imam Saleh da fasarar rahoton Thomas Naadi.
Komi Courage Anese na tafiyar da wani kamfanin buga takardu da tallace-tallace a Accra. Yana siyo galibin kayan aikin daga waje. Nan da wata 2 zai yi asarar fiye da dala 70,000 na Amurka saboda faɗuwar darajar kuɗin ƙasar.
Generally, we would issue invoices and give, let's say, 30 days.
Galibi muna tsara abubuwan da za a saya kuma muna ba da wa'adin kwana 30 na sanin farashin. To amma lokacin da matsalar ta soma, mun rage wa'adin zuwa kwana 7. Amma duk da haka farashin na sauyawa cikin kwana 2. Yanzu masu samar mana da kayayyakin na gaya mana cewa farashin na canzawa saboda dole ne su yi la'akari da canjin kuɗin dala da sauran matsaloli.
Exchange rate difficulties.
Darajar kuɗin CD a kan dala ta faɗi ƙasa warwas. Sama da shekara ɗaya dalar Amurka na kan CD 6, yanzu kuma ta ɗara CD 14. Hakan na nufin duk wani abu da ake saya da dala ko kuma ake sayowa daga waje irin su man fetur da kayayyakin masarufi, kuɗinsu ya kusan ruɓanyawa a zahiri.
This is a flask made in China.
Wannan flask ne da aka yi a China da mabuɗin kwalba ƙirar China har ma da asuwaki da aka sayo daga waje. A nan ne matsalolin Ghana suka taso. Galibin kayayyaki a nan an shigo da su ne daga waje, don haka farashinsu zai ci gaba da tashi saboda faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. Yunƙurin gwamnati na bunƙasa masana'antu a ƙasar bai haifar da sakamakon a zo a gani ba kawo yanzu. Ƙasar ta yammacin Afirka ita ce ta biyu a duniya wajen noman koko, kuma a Afirka ita ce ta biyu wajen haƙar gwal. Amma yanzu ta tsiyace, jama'a sun shiga zanga-zanga a kan titunan Accra domin nuna takaicinsu. A wani jawabi da shugaba Nana Akufo-Addo ya yi wa al'ummar ƙasar, ya ce,
We are in a crisis.
Muna cikin matsala.
I do not exaggerate.
Ba wai ina ƙarin gishiri ne ba.
To ko yaya aka yi Ghana ta shiga wannan hali? Ghana ta kasa gina tattalin arziki mai ƙarko tun bayan fita daga wani shiri na asusun IMF a 2019. Cin bashin da ya wuce kima domin gudanar da shirye-shiryen ci gaba da zaɓukan 2023 ya ƙara yawan basukan da ake bin gwamnati. An fitar da Ghana daga kasuwannin jari na ƙasashe, don haka ba za ta iya ƙara rancen daloli ba domin tallafawa kuɗaɗen ajiyarta. Kuma sabon haraji kan hada-hadar kuɗaɗe ta waya ya kasa samar da kuɗaɗen da aka zata. Gwamnati ta sanar da rage albashin ministoci da sauran masu riƙe da mukaman siyasa, ta yi dirar mikiya kan 'yan canji na bayan fage, sannan tana duba hanyoyin samun man fetur mai rahusa, tana kuma neman dala biliyan 3 a matsayin beli daga asusun IMF. To amma in ji wasu ƙwararru, wannan bai isa ba wajen shawo kan matsalar.
In order to crawl back to a more sustainable level, we have to
Idan muna son mu rarrafa, mu koma matsayi mafi ɗorewa, dole ne mu shiga cike giɓin da aka samu cikin gaggawa. Ba kome ne ba, illa kuɗaɗen da ake kashewa. Dole ne 'yan ƙasa su ɗauki nauyin wannan, musamman idan muna son mu rage bashin da ke kanmu.
Har yanzu dai hauhawar farashin kayayyaki a Ghana ba ta kai makura ba, kuma darajar kuɗin ƙasar na ci gaba da raguwa a kan dalar Amurka. 'Yan kasuwa da yawa irin su Komi na ci gaba da zama cikin zulumi.
To a fagen wasanni kuma, dan wasan gaban Senegal Sadio Mane ba zai samu damar shiga gasar cin kofin duniya ba da za a yi a Qatar saboda raunin da ya samu a kafarsa ta dama a lokacin da yake bugawa Bayern Munich a makon jiya. A ranar Talata hukumar ƙwallon kafar Senegal ta ce wasannin farko ne kawai na gasar Mane ba zai buga ba, amma daga baya an yi mashi wasu ƙarin gwaje-gwaje. Rashinsa dai zai kasance wani babban koma baya ga Senegal, wadda za ta buga wasanta na farko a gasar da Netherlands a ranar Litinin mai zuwa. To amma yanzu ni Alhaji Joru Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.